Tuma da lamita 93.1 zangon FM Arewa Radio. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da rana. Barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na mu tattauna na yau Alhamis. Da fatan mun sami sauraro cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda aka saba a cikin shirin, muna tattaunawa ne game da fashin baki akan muhimman batutuwa musamman da suke faruwa a sassa daban-daban na duniya nan ta maliki yau muddini. Ko Baba Bashin Bashi ne yake aikin fashin bakin a batutuwan da mukan ɗauko. Baba Bashi, maraba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu, jama'a masu sauraro. A daidai wannan lokaci nake gaida kowa da kowa. Babu rigen ɗaka da na gida da na waje da na kasuwanni da na ofisoshi da na motocin haya da na motocin hawa da duk ma mutumin da yake ya yi tsayuwa irin ta daka jira yake 12:30. Akwai wani bawan Allah jiya da muka tafi daga nan, Ibrahim Wina, ambasadan Baba Bash, ya ce shi mai mana fafutuka ne a matsayin jakada, saboda shi yana da sha'awar ilimi irin na diplomasiya da dangantakar ƙasa da ƙasa. Ya ce shirinku yakan ɗauke ni tamkar ina cikin aji, duba da irin ilimin da kuke saukewa. Na ce har ma da wani ilimi kai ka hangi haka, a ina ilimin yake? Ka tafi jami'a mun ka koyi karatu. Ya ce ai jami'ar suna ta tara, wannan ma tana ɗaya daga cikin jami'o'in da suka amsa sunansu. Na ce na yi godiya. Ce to a gaida mun mai yabbata ta Rasulu. A shekaran jiya na kawo bitar jerin malamai mata na Fage Special Primary School. To kin san abin ku da kishin mata, ashe akwai uku da muka tsallake. Sai suka ce to Baba Bashi, in dai mu ma ana da kishin aji mu din yadda kuka faɗi sauran suka gaida ta Rasulu mai yabbata, mu ma ga mu ukun a gaya ta Rasulun mu ma ƙwarai da gaske muna jinta. Akwai Amina Haruna, akwai Zinatu Maman Khalifa, akwai Aisha Abba. Su suka ce in an ji shirin mu tattauna ai musu gaisuwa. To alkawari an ce sako makoko. Ni dai na isar ga ta Rasulu tana jin ku a daidai lokacin da muke kan wannan inji muna gabatar da wannan shiri. Sannan kuma sai abin ya zama kaman kaya ne tsinki a gindin kaba. Akwai ɗaya daga cikin manyan kwamandoji mujahidai namu na sauraron wannan shirin a unguwar Fagge, akwai Malam Iliya Fage wanda aka kafasa aka ɗaga masa, kuma shine kuma shugaban wannan makaranta, sabon shugaba da aka nada na Fage Special Primary School. Nake so in yi amfani da wannan dama, ya ma taɓa kawo mana ziyara a wannan shirin, dan dai abubuwa sun muke wa kila ba za ki iya tunawa. To shi ma kuma muna so mu yi amfani da wannan dama mu ce Allah ya taya shi riko. Sanin da ne masa mutum ne zakakuri mai kishin ilimi a kodayaushe. To kin ga duk mutumin da aka ce na kishin ilimi, kullum batun ilimi a cikin wannan shirin batu ne da muke tattauna shi, muke ba shi muhimmanci. To yau sai aka ce ga wani ɗaya tilo wanda kishin sana ya ga an ɗaukaka likafar ilimi ba ƙaramin abu ne a zuciyar shi. To Ubangiji Allah taimaki Malam Iliya da wannan mukami da aka bashi. Kin san ni nakan girmama malaman primary school fiye da kowane malami.
Gaskiya ne.
Fiye da na jami'a. Saboda ni dai na sani ba taɓa gini daga sama ba. Ginin da ake fara shi sai an masa foundation, an aza masa harsashi. In an yi shi da karko da nagarta, ginin sai shekara da shekaru bai nuna alamar zaizayewa ba. Amma daga lokacin da aka ce an fara da tubalin toka, ka jira damuna ta yi, in an yi ruwa kai da ginin duk za ku bace an daina ganin ku. Ubangiji Allah ya sauke. Ta Rasulu mai yabbata, yanzu ga mugaki ga kuma kakanki. Tunda abin da yasa na ce kakanki, akwai bako da ya kawo mana ziyara daga unguwar Karkasara. Ya ce yau ya daina duk abin da yake shi in bai kwalli da ta Rasulu mai yabbata ba da Baba Bashi, to shi burin shi bai cika ba. Na same shi a wajen security a bakin gate, muka shigo da shi. Na ce ya sunanka? Ya ce sunansa Yahaya. A ba Yahaya ba, sunansa Yahaya Adamu Karkasara.
Watan shara ya kama ne?
Eh, a shi zaki tambaya ai. Eh, ya ce da saura ko?
Da saura watan shara?
To muna godiya Malam Yahaya Adamu.
Maraba.
Adamu sai da mun gode daga unguwar Karkasara, kuma da fatan na sani yan unguwar Karkasara yanzu suna nan suna jin mu kwansu da kwarkwatarsu, ko shakku ba na yi. Tunda mai yabbata na nan kusa da ni, bata na hannunta.
Ina ganin yana da kyau mu tsinduma cikin wannan shiri mu ji yau a rana ta ƙarshe Alhamis a cikin wannan shiri da yake faruwa tun daga ranar Litinin, Talata, Laraba, mu karkare yau Alhamis, kuma sai Allah kai mu idan mai duka ya kai mu ranar Litinin mu ɗora kamar yadda muka saba. Ba ma ƙasa a gwiwa, ba ma sanya, ba mu taɓa samun wani yanayi da muka ji ba ma son mu gabatar da wannan nauyi ba. Ya kamata mutane ma su sani aiki na yaɗa labarai da faɗakarwa da fashin baki daga ɓangaren manema labarai, 'yan jaridu wanda suke gano wa daga gida, su gano daga waje, su gano daga ko'ina a duniya da take a tafin hannu. Tsarin mulki kashi na 22 ne ya bamu dama mu sauke nauyin mu a matsayin mu ta gaba ta huɗu a cikin tafiyar mulki irin na demokradiyya. Yanzu mai yabbata me muke ciki?
Ta cikin batutuwan da za mu kalla akwai batu na ƙarin kuɗaɗe da aka samu na nauyin jinka da ya ɗori a kan Najeriya bisa basussuka da take ci.
Kuɗin ruwa kenan.
Ofishin kula da basussuka na ƙasa, wato Debt Management Office,
Basussuka. DMO.
ya fitar da wasu alƙalin bayanai wanda suke nuni da cewar an samu ƙarin kusan kaso 60 na adadin kuɗin da ake bin Najeriya. Kuma hakan idan masu sauraro na biye da kuma 'yan ƙasa na biye da abubuwan da ke wakana, za a tabbatar da cewar ya faru ne sakamakon ƙarin basussuka da Najeriya ta ci, ta ciwo kanta daga cikin gida, wannan kuma ba daga waje ba. Amma kuma a ɗan kurkusa ɗin nan haka, majalisa ta amincewa gwamnati ta tarayya ta sake karɓo kuɗi kusan naira triliyan 2 da biliyan 100 da biliyan 81 daga cikin gida, wanda yana daga cikin naira triliyan 6 da aka amince za a karɓa a cikin kasafin kuɗi don cike giɓin bukatun da aka sanya a cikin kasafin kuɗi na shekarar 2024 wanda aka ce 2024 Appropriation Act, ko ba gaskiya ba haka yake?
Daga ina? Ƙwarai gaskiya ne.
To, amma abin da yake daɗa ɗaukar hankalin 'yan Najeriya kuma yake tayar da hankalin nasu har ila yau shine cewar yaya za a ce bashi baya raguwa sai dai ƙaru, kuma me yasa dalilan karɓar bashin suke daɗa ƙaruwa, amma alhali 'yan ƙasa ba sa gani ko ba sa jin tasirin amfanuwa da basussukan da ake cewa ana karɓo su ne domin su? Duk da cewar a wasu gurare akwai aikace-aikace da ita gwamnatin take yi wanda a zahiri ana ganin su, to amma kuma suna kawo sauyi na kai tsaye da shi ɗan ƙasan zai mora?
To wannan muhawara ce mai tsayin gaske, kuma an daɗe masana waɗanda Allah ya ba su fasaha ta fannin gano menene abubuwan da suke faruwa. In dai batun ɗan ƙasa ya ji a jikin shi ne ya ji, amma kin san ji a jiki guda biyu ne. Na ji daɗi a jikina, na sha wahala a jikina.
To. Ji a jikar.
Ƙwarai da gaske. Ji a jikan ƙwarai.
Salo biyu take da shi.
Salo biyu ne ƙwarai kuwa.
Ko na ji daɗi ko na ji wuya.
ko Akasin, ko na ji wahala. Dole ne.
Raba mu da wuya.
Ya amin dan san annabi. Wato idan kika duba batun maganar ayyuka da suka jibinci jama'a, na sani a shirinmu na jiya kamar mun yi duba akan abin da yake faruwa, ba mu sani cewa za mu tuntuɓe da wannan labari ba. Ai jiya da muke maganar batun basussuka da kuma irin yadda masana suka yi itifaƙin yadda basussuka suke karya ƙasashe, musamman ta amfani da kuɗaɗe irin wanda asusun duniya ko Paris Club ko London Club ko babban bankin duniya ke bada. Ai dama ragama ce mai nauyi a wuyanmu. Kuma kullum maganar budget ɗin nan da ake, ko ajiyan da muke fashin baki muka ce to wai Najeriya Duba da ɗimbin bukatunta, kuma mulkin demokradiyya ake. Mulkin demokradiyya kamar yadda aka sani bisa al'ada ba a taɓa tafiyar da shi ba ko aka bullo da wani tsari don jama'a ba tare da an ji daga gare su ba, saboda duk demokradiyyar da ba ta tafiya da ra'ayin al'umma, demokradiyyar nan gurguwa ce. To don wa ake mulkin? Ai ita kanta democracy ɗin da ake faɗa, demokradiyyar da ake faɗa, gwamnati ce don jama'a, ta jama'a, Saboda jama'a.
saboda jama'a.
To kenan ashe in an yi tuya an manta albasa, ai akwai sauran na aka ba kenan. Duk abin da za a yi, idan aka yi mobilizing public opinion, aka yi amfani da ra'ayin al'umma, ni na sani a cikin mutane wala Allah akwai wanda kake masa ganin dan hakin da kare na, kila ma hakin ne zai tsone maka ido baka sani ba. Zai iya baka shawara da za ka yi tunani wanda ya zauna a jami'a ya gurzu aka gurza shi ta ɓangaren karatu, sai ya kasa kai ga wannan mutumin da kake mai kallo a bai isa ba, karansa bai kai tsaiko ba. Ita basira ta Ubangiji babu nau'in mutanen da bai ba, ba sai wanda ya boko ba, ba sai wanda ya zama professor ba, ba sai wanda ya zama dakta ba. Me sai da albasa a bakin titi sai a bashi wata fikira, ya fito da formula, ya fito da wani sahihin tsarin da in ya gaya maka, idan baka kalle shi a rena ba, ka ce a'a, ai dan adam kowa da basirarsa, bari yin amfani da ta wannan, sai kaga ka kai ga gaci. To idan aka riga aka duba batun basussukan nan, dama shi bashi kamar yadda masana suka yi ittifaki, duk inda aka ce bashi to ai akwai matsala, saboda bashi yana tattare da matsalolinsa. In mun kalli bashi a cikin gida, mu ɗauka cewa tunda internal debt ne, bashi ne na cikin gida, Tunda kanwar baki ce za a ɗauka a baiwa awakin baki, wala Allah kila a waiving, a ɗauke mana kuɗaɗen ruwa, interest ɗin da zai accruing wanda zai fito ya taru akan bashi.
Na cikin gida.
Kila mun kalle shi a cikin gida za mu ci ai dama kuɗin mu ne makaranta, to amma bashi ko kuma kuɗin ruwan, a ɗan iya sassauta su,
ko kuma kuɗin ruwan da ɗan sauƙi sauƙi ba, ba kamar irin su na ƙetare ba.
Na ƙetare ba, ƙwarai da gaske. To batun kasafin kuɗin nan da ake magana kullum ana taɓa ba, ni dai na fuskanta tun da aka fara jamhuriya ta huɗu shekara ta 1998 zuwa yau, tun daga lokacin da sojoji suka miƙa wa farar hula ragaman mulki a ƙasar nan, gwamnatoci daban-daban waɗanda suka gabata sun gabata sun yi wa fati, waɗanda suka gaje su suna nan akan kargar mulki suna sharafinsu. Ban taɓa samun wani lokaci da a gwamnatance a matakai guda uku, gwamnatin tarayya, gwamnatin jihohi da ƙananan hukumomi, a ce yau DJ an yi kasafin kuɗi ba a yi tunanin za a shiga wannan wagegen gibin da ake samu ba, wanda ake kira budget deficit. To abinda mutane suke ittifaki, musamman masana, suka ce tun da haka ne, me zai hana duk lokacin da ake kasafin kuɗi, a cikin kasafin kuɗin nan da ake samu, ai kasafin kuɗin nan na yadda gwamnati za ta zube alƙalmanta, ta kalli yanayin tattalin arzikin ƙasa da matsalolin da ake samu, ba wai mu a nan Najeriya ba, ba mu a Afirka kaɗai ba, ba a Amurka ba, ba a Europe ba, ba a Latin America ba, ba a yankin gabas ta tsakiya ba, ba a Caribbean Island ba, ba a Asia ba, ba ko duk wata nahiya ta duniya. Mashasharar tattalin arzikin ƙasa ruwan dare ne a gidan kowa yake, ya gama duniya. Su ma in suka fada cikin irin wannan ibtila'i na matsalar tattalin arzikin ƙasa ko mashashara, sukan ɗauko waɗansu matakai da suke yin ta su sha kada tafi ƙarfin cikinsu. In an yi kasafin kuɗi, a yi shi daidai ruwa daidai tsaki, a kaucewa fada cikin budget deficit ɗin nan. Domin idan ba a yi hakan ba, saboda shi tattalin arzikin ƙasa, idan aka riga aka duba kowace ƙasa da abin da take dogaro da shi a matsayin abin da yake shigo mata a matsayin kuɗin shiga a baitul malinta. Najeriya tana da mono economy take, wato tattalin arzikin ƙasa ne wanda ya dogara kacokan akan wata kafa guda ɗaya da ake samun kuɗin shiga, shine mai. Man nan kamar yadda muka faɗa a shirin mu na jiya ko shekaran jiya, mun ce yana da abubuwa da suke bibiyarsa, saboda rikice-rikice a duniya, masifu daban-daban da suke zuwa daga min indillahi, da kuma yanayin irin faɗace-faɗace da amfani da makamai tsakanin al'umma da wata al'umma, duk yana ɗaya daga cikin abin da yakan shafi farashin ɗanyen mai a duniya a ko'ina. Wannan abu ne wanda yake yana faruwa. To saboda haka batun maganar bashin nan, ita gwamnati idan za a tafiyar da ita, ai alƙalma ake kallo kuma lissafi ne.
Gwamnati a duk shekarar duniya tana da projections ɗinta, tana da kiyasinta, tana da hangenta. Akwai abubuwan da ake gani, akwai abubuwan da ake kira critical infrastructure, ayyuka manya. Wala Allah ba za su wuce maganar ilimi ba, ba za su wuce maganar tsarin kula da lafiya ba, ba za su wuce maganar ruwan sha ba, ba za su wuce maganar samar da aikin yi ba, ba za su wuce maganar hanyoyi ba. Wannan kuma wani batu ne wanda ya zama iyayi a bakunan shugabanni.